Wani mutum a wani gari a arewacin Najeriya bakanike ne. Sai ya samu wasu mutane masu yin abubuwa irin na tsafi, ka san tsafi ai masifa ce.
Musiba, bala'i.
Sai suka je aka haɗa musu wasu layu, aka ce su je su nemi kare mai kala kaza. Amma karen nan idan sun same shi, a inda suka karen a sa layin a ɗaura bakin karen, a ƙona karen, sai karen ya mutu, sai a cire layin, sai a je a binne su, za su biya musu bukatunsu. Kaga duk wanda ya wannan ai kaga ya tashi daga aikin.
Ya tashi daga imani.
Ya tashi daga imani. Sai suka samu mutumin nan suka yi ta binciken irin karen nan, sai aka ce akwai wani bakaniki yana da kare irin wanda kuke nema. Sai aka ɗauko su, shi kuma karen yana can yana ɗan hidimar shi. Sai aka yi magana, kana da kare iri kaza? Sai ya kira karen, karen ya taho. Ka san yadda kare ke mutunta ubangidansa, yana kaɗa bindi yana murna, ya ɗauka wani abu zai bashi. Sai ya ce wannan yayi muku? Suka ce wallahi yayi. Suka yi ciniki, suka kuma gaya masa bukatunsa. Yaron da yake kusa da shi sai ya ce da shi, oga, ka ji tsoron Allah, ka tausaya, wannan karen duk duniya ba wanda ya da shi irin ka, kar ka cuce shi. Shi yasa daga cikin zuciya mafi ƙarancin tausayi a duniya, wacce tafi kowace irin cikin tausayi, ita ce zuciyar da za ta cuci wanda ya yarda da ita, ya amince da ita.
Zuciya
da za ta zalunci wanda ya amince da ita. Duk wanda kaga ya ɗauko mahaifiyarsa zai karɓi kuɗinta, ko ya ɗauko ɗan da ya haifa zai karɓi kuɗinsa, ko matarsa ko wansa ko ƙaninsa, wallahi malam ka ji tsoron rashin tausayin da ke cikin zuciyarsa. To karen nan ya zo, suka ce mai ga kuɗi kaza, ya buɗe bakin karen ne ya sa mai laya ya ɗaure shi. Kare ya ɗauka duk abin da yake mishi dai babu cutarwa. Ya ɗaure karen nan a gaban sa, ya sa ma karen nan feti da kunna mai wuta, ya ƙone karen nan, yana kuka ya mutu. Suka cire abin suka tafi. Shi kuma Allah, duk mutumin da bai da tausayi, yana da zuciyar zalunci, to Ubangiji na fushi da shi, yana sashi a blacklist da sai ya mai azaba a duniya dan waɗanda suke kallo su gani. Ba a yi sati ba, yana ganin ya samu kuɗi a banza, sai ya ɗaga wata mota da jack ya tokare ta da rim. Sai Allah ya hana shi hikima ya sauke abu, ya ɗora wani abu kaza. Ya kwanta ƙasan motar yana kwance wani abu, sai Ubangiji ya kawo dalilin da wani abu ya goce a jikin motar, in gabaki ɗaya bodin mota ya sauka a ƙirjin wannan bakanikin. Kuma yana sauka wani ƙarfe ya haɗu da ƙasan motar ta kama da wuta.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
A inda ya ƙona karen nan, a nan ya kama da wuta, ana ji ana kallo, ba iya taimakon shi ba sai da ya ƙone gabaki ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To kaga wannan gabar, duk wanda bai tausaya ba, ba za a taushi. Yasa wani mai littafi ke ce la tazlimanna idza ma kunta muqtadir, fa zulmu akhiruhu ya'tika bi nadami. In dai mutum zai samu dama ya zalunci, to wallahi sai yana dama. Don haka ina ba da shawara ga masu saurare na, akwai maza akwai mata, wasu Allah ya dora su, wani na ƙarƙashin ka, wani ya fi ka ilimi, wani ya fi ka kuɗi, wani ya fi ka shekaru, amma sai Allah ya ɗauko shi ya aje shi ƙarƙashin ka. Ba dan komai ba, saboda Allah ne mai fifita wani, faddala ba'dukum ala ba'din fi rizqi, shi ke fifita wannan sashin akan wannan sashi wajen arziki. To kaga daga ƙarshe abin da ke so nuna mana, muna da abin da ya kamata mu rinka kallo. Akwai mata fa da a gidan aure ba a iya kawo musu ƴaƴa, ba za su iya riƙe ƴaƴan da ba nasu ba. Ƴaƴa ɗa idan mace ba ita haife shi ba, wata ba ta riƙe ɗa, sai wani ta ga dama ko ɗan uwarta ko ɗan ƙawarta za ta iya ɗaukar shi. Amma gidan da aka haife shi, gidan ubansa, gidan da yake ya fi ta gado ma, idan wata macen aka samu mara tausayi sai ta yi haka.